Fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. To alhamdulillah, mu ne dai Crypto Solutions da har kullum muke kawo muku wato project masu nagarta, da kuma lura da cewa yanayi ya zo, an yi lokacin da mafi akasarin mutane sukan zo su nema wato project ne wanda muke cewa shitcoin, kuma za a je a siya. Kuma duk lokacin da aka siya wannan shitcoin sun akan zo mutum ba iya bacci, baya iya samun nutsuwa, kullum yana nan yana duba Trust Wallet nasa, kuma yana duba wannan exchange din da wannan shitcoin din yake. To wannan lokaci gaskiya ya wuce, lokaci ne da ya kamata ce yanzu mutum ya je ya investing a project mai nagarta, project ɗin da zai sa kuɗin sa ci kuma ya koma gida ya bacci ba tare da yana tunanin a'a, shin za a masa rug pulling, za a gudu masa da kuɗi ko ba za a gudu ba. To lura da hakan ya sa muka kawo muku wato project mai nagarta mai suna CET, wato CoinEx token. CoinEx token dai project ne wanda tana nan tun 2017, wanda project ne da ake ta abubuwa kanta da dama. Ta fara da wato total supply na 10 billion, wanda su karan kansu kamfanin wato CoinEx, wannan wato exchange din kenan da suke wannan token din, suka sama kansu duk wani transaction fee wanda aka yi a wannan exchange nasu, za su ɗauki kashi 50 na wannan transaction fee din su siya wannan token din, wato CET, kuma su burning nasa, wanda har abada ya tafi kenan. A hakan tun daga 2017 aka fara, wanda a yau magana da muke da ku an riga burning more than 6 billion unit na wannan token din, kuma har a yau ana kan siyan wannan token din, kuma ana ajiye shi, kowane wata suna burning nasa. Sabili da me? Suna son wato wannan project din, wato mai suna CET, ya zama cewa za ta zo lokacin da sai ka zo kana neman ta ka rasa. Kuma kamar da muka sani fa al'umma cewa a duk lokacin da aka ce abu ana wato cire shi a cikin kasuwa, to gaskiya ana kawo abin da ake cewa scarcity, kuma wannan scarcity din yakan sa wato wannan project ɗin ta yi ƙarfi sosai. An yi abubuwa da dama mun gani, kamar KuCoin sun haka mun gani, su karan kansu BNB wato Binance sun haka mun gani, kuma CET ta ɗauki wannan hanyar wanda har kullum suna siyan token ɗin suna burning. Kamar yau a 8 ga wannan watan a April ɗin sun siya wannan token ɗin wanda yake kimanin dala 109,000, kuma a yanzu haka sun ajiye ta, a ƙarshen watan wannan wata ɗin za a ɗauka kuma a ƙona su. Kuma an ƙona su, wato sun fita kenan gaba ɗaya, wasa cikin wato supply ma na kasuwa. Kuma me amfanin hakan? Hakan yakan sa wannan token ɗin ta yi daraja. A yanzu ma jama'a fa ba ta da wani tsada gaba ɗaya, kowane guda ɗaya ba ta fi dala 0.063 dollar ba. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan token ɗin tun da wuri, kar mu zo muna cewa da mun sani a 2022 ma sai abun ba tsada kuma ba mu sani ba. Shi yasa muka kawo muku wannan wato a bayani dai a taƙaice, wannan Allah ya da har kullum za mu iya ƙoƙarin mu mu kawo muku wato bayanai da dama dangane da wannan CET din. A yau dai muna duba ku shimfiɗa ne kan cewa in baka san CET baka sani cewa CET yana abubuwa da dama. Ga wanda yau suke fara kallon wannan shafin, su ƙoƙari su danna mana subscribe, kuma su tura mutane wannan bidiyo na sai da su gani, al'umma su san abin wanda yake faruwa dangane da wato CoinEx token, wato CET. Kuma ba duk wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani zai ga links ɗin da zamu ajiye masa a cikin wannan wato video description ɗin, ya bi ya je research nasa, sai da sani cewa fa mu har kullum da kuka sani ba ma kawo muku abin da akwai wani a lauje cikin naɗi, mukan kawo muku ne abubuwan da suke da nagarta. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu ƙara haɗuwa a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, shine ci gaban ku, shine ci gaban mu. Mun gode.